بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi da manya-manyan malamai da shugabanninmu na ƙungiya da sauran jama'a mahalarta da abokaina da muka taho tare da su da kuma shi shugaba ke jagorancin wannan majalisi, Abu Abdullah Sheikh Lukman Shiji Abubakar, ina isar da saƙon gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika muna cike da farin ciki ganin cewa Allah Maɗaukakin Sarki mu ma ya ni'imta mu da abin da kuka saba ni'imtuwa da shi na zama a wannan wuri, ɗakin Allah, ana karanta Alƙur'ani tare da ku, ana darasinsa tare da ku a kowace rana daga cikin yinunnukan wannan wata mai albarka na Ramadan. Gashi yau Allah ya sa muna tarayya da ku a cikin wannan alkhairi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da wannan ni'ima. Kamar yadda kuma muke farin ciki da ganin yadda mutane suka nuna mana karɓa da tarba tun daga kan hanya daga isowar mu wannan gari na Kaltungo zuwa wuraren da duk muka je, mun je tare da su, da shugabanninmu da malamai da dattijai da matasa da 'yan agaji. Wannan hakika babban abun farin ciki ne a gare mu, kuma dole mu faɗa, duk wanda bai gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Muna muku godiya bisa wannan karimci da wannan karɓan bakunci. Allah Ubangiji ya ƙara albarka kuma ya saka da alkhairi. Hakanan kuma ina matuƙar farin ciki na musamman ganin cewa ɗan uwana kuma ƙanina Malam Lukman Sadiq da ya amsa kiran da muka yi masa na cewa zuwansa da ya yi Bauchi ya samu karatu daidai gwargwado, akwai haƙƙi na amana da Allah ya ɗora masa akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, waliyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Duk wanda ya koyi wani abu na addini ya koma ya karantar da mutanensa, ya ilimantar da su, ya amfanar da su, saboda Allah Maɗaukakin Sarki baya so ilimi na addini ya rinka tattaruwa a wuri guda kaɗai, ko idan mutum ya koyi karatu kuma ya zama karatun zai masa amfani ne shi kaɗai ba tare da ya yaɗa shi ba. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila wa idza akhadna mithaqa alladhina utul kitaba wa laqad akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Allah ce ya ɗauki alkawari ga duk waɗanda aka ba su ilimin littafi cewa su bayyana shi ga mutane kuma kar su ɓoye shi. Wannan dalili ya sa muka nemi Malam Lukman ya zo ya buɗe karatu a nan, kuma ya amsa. Ina da tabbacin cewa idan ma ku kun amfana da wannan karatu, kun ji daɗin wannan majalisi, Kun kuma yi farin ciki da wannan tafsiri na shekara-shekara, to ina tabbatar muku da cewa ba ku amfana kamar shi malamin da ya karantar ba. Saboda dukkan abin da ya karanta, shi ma yana ƙara wa kansa ilimi ne kafin ya karantar da ku. Idan kuma ya karantar da ku, yana ƙara wa kansa zaman ilimin ne da fahimtarsa a kwakwalwarsa. Yana kuma ƙara zaburar da shi akan bincike, yana kuma ƙara taimaka masa wajen ƙara gogewa da ƙwarewa a cikin babin da'awa zuwa hanyar Allah. Kamar yadda kuma nake tabbatar muku da cewa idan har shi Malam Lukman ya ƙaru kuma ya yi farin ciki kuma ya amfana da wannan jalasi da wannan karatu, to ni kuma bai kai ni farin ciki da kuma amfana ba. Idan kana da abokan karatu waɗanda ka karantar da su addini, kaga suna ci gaba, suna hoɓɓasa, to wannan zai ƙara maka hoɓɓasa da zaƙaƙuranci akan kai ma ka matsa ka ci gaba da karatu. Musamman kuma wannan ƙalubale ne a gare ni, tun Malam Lukman bai je ya ƙwace kujera ta ATBU ba, ya kamata in ƙara zage damtse in ƙara karatu. Saboda irin waɗannan ɗalibai masu ƙwaƙwalwa, masu himma, kuma masu kyakkyawan niyya akan karatu, kuma da Allah ya sa suke fahimtar karatun. Hakika idan malamansu ba su mai da hankali ba, su za su zo a riƙa sa su a fili ana mai da malaman kuma akan benci. Wannan hakika ce ta rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanmu mu zama rabbaniyai. Rabbani shine wanda yake koyon karatu, yana karantarwa, kuma shi bai daina koyo ba, bai kuma daina koyarwa ba. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab, kuna koyarwa, wa bima kuntum tadrusun, kuma kuna kuma koyo. Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranar da ya rufe karatu na karantarwa, a ranar kuma ya rufe karatu na koyo. Yana matsayin ɗalibi ne na mala'ika Jibrilu, a allamahu shadidul quwa. Yana matsayin kuma malami ne na dukkan duniya ta hanyar sahabbansa. Haka ranar da wahayi ya ƙare a gare shi, ba zai ci gaba da samun karatu ba. To a ranar shi kuma shi ma ya rufe nasa, ya daina karantarwa, dole ya bar duniya. Kamar yadda aka fahimta ƙarƙashin faɗin Allah Ta'ala a cikin Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Idan nasarar Allah ta same ka, ya zama mutane sun fahimci addini kuma har suna shiga addinin Allah tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, to kawai sai ka koma kai ta tasbihi ga Ubangijinka, ka gode masa, ka kuma neka neman gafararsa. Wannan sai ya zama ishara ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikinsa, zai bar duniya. Saboda inda ya daina karɓar wahayi, to kuma dole zai daina karantarwa. Amma inda yana karantarwa, to dole kuma ya ci gaba da koyo. Wannan ita ce sunna ta annabawa, ita ce kuma hanya da tafarkin magabata, kuma mu ma akan wannan tafarki muke. Hakika ba abun faɗi, ba abun wato ƙaramin abun farin ciki ba ne wannan tsari na darasi na karantarwa da Malam Lukman ya ɗauka, na tsarin da ake ce masa a tafsirul maudu'i, wanda za ka ɗauki kowane ɓangare na Alƙur'ani da za ka fassara, sai ka ga wani maudu'i ne yake magana a kai wanda za ka bashi mai da hankali, ta yadda in ka gama da wannan maudu'i an wuce, to zai zama kamar ka gama wanke wa mutane duk wani aiki da aka jiƙa musu akan wannan babin da ka ɗauka.
Sai zama kamar yadda ake ɗaukar littattafan fiƙihu ana babi babi, haka kai ma kake ɗaukan ayan Ƙur'ani kana babi babi. To sai dai tunda littattafan fiƙihu an jera su ne a jere akan maudu'i, shi Alƙur'ani an jera shi ne akan tarihi. Me ya faru yanzu na sababin nuzul sai a kawo aya, an je gaba wani sababin ya zo sai a kawo. Don haka waƙa'i tarihiyya su suka jawo jerin Alƙur'ani. To sai zama na kai kuma za ka rinka ɗaukan su gwargwadon aya yadda suke jere a wurinka, amma ba kana fassara shi akan waƙa'i tarihiyya ba, sai dai akan mawadi' wato ko mawdu'at na kowane ɓangare. To wannan zai sa kai ma ka zama mutafannin. Yau ka yi magana akan aƙida kamar yadda ya ce tauhidul asma'i was sifat, da ayoyin da suka yi magana akan ta, da ayoyin da suka yi magana akan tauhidul rububiyya, da ayoyin da suka yi magana akan tauhidul uluhiyya. Duk waɗannan ɓangare ne na tauhidi da aƙida. Haka kuma ana cikin wannan sai a ji kuma an koma fiƙihu, a yi magana akan fiƙihu. Tun ana magana akan sallolin farilla, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'an al-fajr, sai kuma a koma sallan nafila, wa min al-laili fatahajjat bihi nafilatan lak. Tun ana cikin maudu'i na abin da ya shafi ibadat, sai kuma a koma cikin abin da ya shafi mu'amala, akan yadda mutum zai zama mai kaskantar da kai da yadda zai ji daɗin rayuwa da sauran mutane. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Tun ana cikin mu'amala tsakanin mutum da mutum, har kuma a koma cikin babin tarihi, a ɗauko tarihi na mala'iku, a ɗauko tarihi na Annabi Adamu alaihi salam kamar yadda ya ce an taɓa. Ana cikin wannan kuma a koma wata ayar kuma da ita kwata-kwata ba ma darasi ba ne na addini, darasi ne na rayuwa, wanda za ta karantar da kai wani abu da yake da alaƙa da rayuwar duniya, ko ta kimiyya da fasaha, ko ta kimiyyar zamantakewa, ko ta kimiyyar siyasa, ko kuma kimiyya ta halittu. Wannan duka yana cikin abin da ake koyo a cikin tsarin at-tafsirul mawdu'i. Na tabbatar kuma duk waɗannan ɓangarori kun jijji su da yawa. Kuma a cikin sura ɗaya sai ga ka ƙaru da fannoni da yawa. Duk maudu'in da ka ɗauka ka warware shi wa mutane, ta yadda in suka koma fiƙihu sai su gane ashe tushen fiƙihun su Alƙur'ani. Ka je wani wuri inda ake magana akan wanda abin da zai warware shi hadisi ne, kamar yadda hadisan da suka zo akan Isra'i da Mi'raji, hadisin Nana Aisha, hadisin Anas, hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisin Abu Huraira, da sauran hadisai da suka yi magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyan Isra'i da Mi'raji. Hadisan nan masu tsayi, sai zama in ka koma cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da sauran kutubu sunna, sai ka gane ashe tushen su Alqur'ani, a nan ka ji su. Haka kuma idan aka zo tarihi bad'ul khalq, tarihin duniya da tun kafin halitta, shi ma sai ka gane cewa ashe tushensa Alkur'ani ne. Haka idan aka zo abu da shafi ilimin duniya da ilimin kimiyya da fasaha, sai ka gane ashe Alkur'ani ma farratna fil kitabi min shay. Wannan shine amfanin tafsirul mawdu'i. Yana hada zuciyar mutane da Alkur'ani, yana sa wa mutane shauƙin Alkur'ani, yana sa wa matasa sha'awar ci gaba da ilimi da bincike, saboda su gane Alkur'ani wato teku ne zaka shiga ne ka gama iyonka, amma baka ɗebi komi ba ma, abin da ka bari kamar dama baka taɓa ba ne. To wannan duka yana daga cikin abin da ake karuwa da shi akan irin wannan tsari na tafsiri. Don haka ne nake nuna farin ciki ƙwarai da gaske da ganin wannan ci gaba da muka samu da wannan bawan Allah mai albarka, irin wanda kullum nake kira ga matasa su yi koyi da irin rayuwar Malam Lukman.
Luqman ya bar garin nan ne akan ya je ya karatun zamani. Ya tafi ATBU kuma ya fara karatun addini tun daga tushe, tun daga haɗa baki. Ya yi karatun addini zuwa koyon larabci, daga koyon bari da biba, har Allah ya sa ya zo ya shiga cikin sauran fannoni. Yau gashi Malam Luqman, digirin da kuka tura shi ya je ya kawo muku, ya kawo muku. Ya ƙaro wani ma ya yi masters, ya tafi har Malaysia. Yanzu har yana yin digirin digirgir zai kure gaba ɗaya. Kuna da irin waɗannan da yawa da suka tafi suka je suka dawo, sun kawo muku digiri ɗaya, sun kawo muku digiri biyu, sun kawo muku digiri uku ko sama da haka, amma ba ku amfana kamar wanda ya zo ya kawo muku karatun addini ba. Wanda ya nuna amfanin ilimin addini ya fi amfanin komi. Inda a ce da digirinsa ne kaɗai, ba zai taɓa tara ku ku zo ku zauna a gabansa haka ba, don digirin nasa bai bashi kuɗin da zai iya raba muku ba. Digirin nasa bai bashi ilimin da dukan guda ku iya taruwa ku ce za ku koya ba, saboda URP da ya je ya koyo ba kowa ne a cikin ku yake da ya ma san menene amfanin URP ba, amma kowa ya san amfanin Alkur'ani mai girma. Shi yasa Alkur'ani yana ɗaukaka mutum ta hanyar da kowane irin ilimi ba zai ɗaukaka shi kamar sa ba. Mutane da yawa suna fahimtar yanzu sakamakon irin waɗannan matasa muhimmancin yin karatun addini. Kuma babban abu da nake so in nuna muku shine, a matsayinka na matashi, kar ka taɓa tunanin cewa za ka iya zama wani addini wai dole sai in ka yi makarantar Islamiyya ko in ka samu daga tushe. Wallahi karatun addini ana iya fara shi ko daga yaushe ne idan Allah ya sa albarka. Idan saboda Allah za ka yi kasa niyya mai kyau, za ka iya kaiwa irin wannan matsayin. Ai kuna da makarantun Islamiyya. Wanne ne cikin makarantun Islamiyyan ku Malam Luqman ya yi? Kuna da makarantun allo. Wanne ne cikin makarantun allon ku Malam Luqman ya yi? Makarantun boko ya yi. Amma da ya je riƙe addini, Allah ya sa masa albarka. Yau gashi ya zo yana karantar da har waɗanda suka yi Islamiyya ko suka yi makarantar allon za su iya zuwa su yi karatu a wurinsa. Idan kai niyya mai kyau, Allah ya sa maka albarka, sai kaga za ka yi. Sannan ina so ku gane cewa boko yana da kyau, amma boko ya ɓaci a wurin mutumin da shi bai damu da karatun addini ba, bai maka amfanin komi ba. Karatun boko ya sa ka ji sha'awar addini, ka yi karatun addini ya zama kana da duka biyun. Ba dole sai ka zama malami ba, amma ka waye a addini, kar ka zama ba ƙauye a addininka. Bokon nan baka fara ba sai da ka shekara 6. Ishi kuma addini tun kana ciki mamanka take sallah da kai. Baka an haife ka kai a musulmi ne, amma ba a haife ka a ɗan boko ba. Baka zama ɗan boko ba sai ran da aka ja ka maka rajista. Amma baka addini ba kawai shine gargajiyancin cewa mu ni musulmi ne, kakana ma musulmi ne, wane ne, duk wannan ba shi ba ne. Laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Ka fahimci addinin ka yi aiki da shi, ku yaɗa shi, wannan shine asalin amfanin addini. Sannan kuma a ƙarshe ina so in gaya muku, ku da kuke nan garin Kaltungo, gari ne da kuka sani mai tarihi, gari ne da yake da tasiri ƙwarai da gaske a siyasance da ilimin boko da manya-manyan mutane da 'yan kasuwa. Amma ku sani ba abin da za ku ɗaga addini, ku ɗaga garinku ya fi ci gaba wallahi kamar ci gaban addini. Yanzu za ku jawo duk duniya hankalinsa ya dawo garinku. Za ku jawo kanku albarka mai yawa daga wurin Allah, daga wurin hukuma, daga siyasa idan kuka riko da addini. Gari ne wanda kun sani da cewa ci gabanku na addini kullum karuwa yake yi, da ci gabanku na zamani karuwa yake sakamakon addini. Inda ba don dalilin addini ba, ba za ku ga wannan masallacin naku ba. Inda ba don dalilin addini ba, ba za ku ga abubuwa da yawa da ya ta jawo hankalin mutane suka san me kuke ciki a nan ba. Saboda haka ku yi riko da addini. Kuma tun da garin ku ɗaya daga cikin garuruwa ne wanda kuke haɗe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ku nuna wa waɗanda ba musulmi ba kyakkyawan mu'amala, shi zai sa su ji sha'awar su ta musulunta. Ku nuna musu cewa su naku ne, ku nasu ne. Amma babban abin da za ku ba su wanda za su ji daɗi shine abin da ba su da shi. Kuɗi da mata Da sauran abubuwa duka na siyasa, wannan su ma suna iya suna da shi. Amma abin da za ku nuna musu bako shine addini. Abin kunya ne a wurin musulmi bai wakilci musulunci ta kyakkyawan mu'amalan da zai sa wani ya ce, "Kai, wa'annan ina sha'awansu," ya bi su ba. Duk wanda daga cikinku yake da dangi ya san a cikin danginsa akwai wanda ba musulmi ba. Kyakkyawan mu'amalarka shine bashin da muke bin ka, ka yi da zai sa kowa ya ji sha'awar addinin musulunci, ta yadda kowa in ya ji zai ce lallai al'umman musulmi al'umma ce mai nagarta, al'umma ce mai kyakkyawan mu'amala, al'umma ce mai son taimako na makota da 'yan uwa. Wannan shi zai sa ku jawo mana babban riba da zai sa wata rana in Allah ya yarda garin Kaltungo da kewayensa gaba ɗaya zai zama zallan al'umman musulmi ne. Muna fata Allah Ubangiji ya nuna mana wannan. Kuma wallahi wannan ba abun mamaki bane a wurin Allah, mai sauki ne. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara wa'azi, ya fara wa'azi a garin arna ne, shi kadai ne musulmi, wa ana awwalul muslimin. Sai fara daga gidansa, sai zama su biyu ne, daga shi sai matarsa. Sai fara na uku, sai yaron gidansa Aliyu. Sai fara na hudu, abokinsa. Da aka yi rinka ci har ya iso wurina da wurinka. Yau gashi duk garuruwanmu da gidajenmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda bai shiga ba. Duk gidaje ba inda babu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk gidaje ba inda ba a ce la ilaha illallah. Da kaɗan ya fara daga mutum ɗaya, da kaɗan da kaɗan da kaɗan, da kyakkyawan mu'amala ya cika duniya. Mu ma wallahi in mun yi haka za mu cike ko ina. Babban bashin da ake bin mu kenan. Ina muku fatan alkhairi, ina muku addu'an alkhairi, ina fata wannan ɗana ku Allah ya ƙara masa albarka. Dukkan ku wannan garin Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara kyautata tsakaninku da shugabanninku. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Ni na sani irin tarbiyyar mu wanda muka koya a wurin iyayenmu da malamanmu, irinsa ne na zo na gani a wurinsa. Inda a ce na zo nan shi kaɗai je tarbe ni, ban ga shugabanni ba, ban ga dattijai ba, to zan ce masa wannan ba shine irin tarbiyyar da muka maka ba. Amma na ga dattijai, na ga malamai, akwai fahimta mai kyau da masallatan sunna za su ja shi ya yi karatu. Mu abin da muke so wannan shine wakilci. Kuma shi yasa kwanakin baya shugabanmu na majalisu shura ya zo ya kawo masa ziyara. Dole karfa gwiwa ne domin mu nuna mu nan kamar masallacin ATBU nake jin kaina anan. To kuma da haka ne muke so kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya zama wakili na gari a ko'ina wa addinin musulunci. Da haka ne kuma addinin musulunci zai ci gaba, ilimi na addini da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama ya yaɗu a ko'ina. Allah Ubangiji ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Allah Ubangiji ya gafara da rahama ga iyayenmu da suka rasu, iyayenmu waɗanda suke da rai kuma Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Mu da malamanmu Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da mu addini, ya sa mu gama lafiya. Allah Ubangiji ya albarkace mu gaba ɗaya, ya karɓi azuminmu da ibadarmu, ya gafarta mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.